Wato jama'a, an fara zuwa inda ba ma so a zo. Wasu daga cikin 'yan Kannywood sun keɓe kansu, sun buɗe ƙungiya da za su tallata Peter Obi kai tsaye. Wai yau ɗan arewacin Najeriya har ya manta lokacin da 'yan Biyafara suka tara wata mata 'yar arewa da 'ya'yanta, suka kashe ta a bainan nasi, suka yi bidiyo suka tura duniya ta gani. Wai har yau 'yan arewa sun manta lokutan da 'yan masu tuka manyan motoci ko ƙananan motoci idan suka je cikin 'yan Biyafaran nan suke kashe mutanenmu, sun ɗauke mu dabbobi, sun ɗauke mu akuyoyi, ba ma su ɗauke mu mu 'yan adam ba ne 'yan uwansu. Amma mutumin da yake jagorantar su, Peter Obi, bai taɓa fitowa kai tsaye ya nuna wa duniya cewa ya barranta kanshi da wayannan mutanen ba. Hasali nan wannan mutumin da yanzu aka yanke masa hukuncin kisa a matsayin shi wanda ya ci amanar ƙasa, Nnamdi Kanu, Peter Obi bai taɓa fitowa ya barranta kanshi da wannan mutumin, ya ce ba dan uwansa ba ne, ko kuma ya ce abin da yake ba akan daidai ba ne. Amma yau sai ga 'yan Kannywood ga su nan sun buɗe ƙungiya za su yi tallan Peter Obi. 'Yan Kwankwasiya ne. Duk wanda ya san Kwankwaso kuma ya san yanzu yana tare da Peter Obi, shi zai masa mataimakin shugaban ƙasa. Kai tsaye in ka tayi talla kai saka ce a zaɓi Kwankwaso ne, baka ce a zaɓi Peter Obi ba. Kai tsaye Peter Obi zaka tallata. Kafin ma ka kira sunan naka jagoran, dole sai ka fara kiran sunan Peter Obi. Kun ga 'yan Hausa fim sun ware kansu, wasu daga cikin su za su tallata mana Peter Obi. Na rantse da Allah, da in tallata Peter Obi ko in zaɓi Peter Obi, gwara Tinubu ya yi shekara 8, in ya gama ya ba shi yayi shekara 8, bayan shi ya gama ya ɗauko ɗansa ya bayi shekara 8. Wallahi gwara bai rabe ya kashe inda Inyamuri ya kashe ni. Ka gaya min inda Inyamuri yake son Bahaushe a duniya. Jama'a, wasu daga cikin 'yan Kannywood sun buɗe ƙungiya wai Kannywood Forum, kuma ƙungiya ce da za a tallata Peter Obi, 'yan Biyafara kai tsaye. Wai yau a Najeriya a rasa inda za a buɗe wata ƙungiya ta tallan Peter Obi, wai sai a jihar Kano, jihar Musulunci. To tsaya, zan ga yadda za ku fara buga poster ma kuna ɗora mana Peter Obi akan titi. Zan ga yadda za a yi ɗan arewa ya iya buga postan Peter Obi, musamman jihar Kano, ya ɗora postan akan titi. Za mu gani. Ku zo ku yi tallansa.
Ya sani abu ne a zahiri, mutum zai zo ya ringa waƙa ko ya ringa faɗan talla na ƙarya wanda ya san ba haka ba ne. Kuma sai shekara irin wannan ta zagayo, sai ku ga ya zo ya tattara iri-irin 'yan masana'anta, sun zo sun danne, sun ci da yawun masana'antar, suna maganan gabaki ɗaya Kannywood aka haɗa.
To duk dai mun ji, duk dai mun ji, ba wannan ba. Ni yanzu wannan ƙungiyar aka buɗe, Kannywood Forum, tambayar da nake so in yi shine, 'yan Kwankwasiya ne suka buɗe ƙungiya. Wannan ƙungiyar na san ta 'yan Kwankwasiya ne, saboda na ga su Warkal a wajen. Dama Warkal ma na san dan Kannywood ne, aikin shi yi wa mata kwalliya ne, na san wannan aikin. Na ga su Tijjani Gandi da sauransu. Tambayar da nake da shi shine, ita wannan ƙungiya ta ku kenan yanzu, tunda mai gidanku Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma NDC, zai yi takara da shi da Peter Obi, kai tsaye kenan wannan ƙungiyar Peter Obi za ta tallata ko kuma waye? Da Allah ina da tambaya, saboda ina da abun faɗa sosai. Wannan ƙungiyar kai tsaye kenan za ku tafi tallan Peter Obi ne, ɗan ta'adda, ɗan Biyafara, ko kuma a'a, wa za ku tallata? Baka dai isa ka tallata Kwankwaso baka sa Peter Obi ba, saboda Kwankwaso shi deputy ne, vice president ne a wannan ƙungiyar jam'iyyar. Peter Obi shine kai tsaye ke neman shugaban ƙasa. So ita wannan ƙungiya kenan, ma'ana 'yan Kannywood sun ware kansu za su yi tallan Peter Obi. Ƙungiyar Peter Obi ne ko? Muna so a mana cikakken bayani ne don Allah. Ita wannan ƙungiya ta Peter Obi ce ko ba Peter Obi za a tallata ba? Idan Peter Obi za ku tallata, to a mana bayani, muna da abun faɗa, don girman Allah, don Annabi. Eh, ƙungiya ce ta Kannywood Forum, ƙungiyar su Warkal. Alhaji Aminu Warkal dama dan fim ne, dan Kannywood ne, dan wasan Hausa ne. Shi aikin shi ne yi wa mata kwalliya, ya ƙware wajen shafa hoda da dai sauran abubuwa. Da Allah muna jiran amsa. Ita wannan ƙungiya yanzu, tunda ƙungiya ce ta su Kwankwaso kenan, kai tsaye wannan ƙungiya ce wata uban nan. Amma dan so in ga KB International iya tallan Peter Obi, wannan abu zai mun daɗi. Malam KB International, abokina, muna waya akai akai. Wai shin yanzu zaka tallata Peter Obi ne ko ya ake ciki?
Kwankwaso da ke jam'iyyar NNPP a da ya koma jam'iyyar ADC, yanzu yana tunanin dawowa jam'iyyar ku ta NDC. Me zaka ce game da wannan batu?
Ke kin ga laifin Kwankwaso? Kwankwaso ba shi da laifi. Ya burge ni. Allah ya masa albarka. Kuma ina so ki san wani abu. Ni ne na nema, ba Kwankwaso ne ya nema ba. Ni na je na nemo shi. Dan na san waye shi. Na san matsayinsa. Na san mutuncinsa. Amma bari in nuna miki kaɗan daga ciki, don ki san ma waye Kwankwaso. In ba ki sani ba, to yau ki sani. In kin sani, to ki ƙara sani. A soja in aka ce Lieutenant General ko Field Marshal ka ƙure, to in a soja ne ya ƙure.
Idan a 'yan sanda ne, an aka ce Inspector General of Police, ka ƙure, to Kwankwason 'yan sanda ne, ya ƙure. Idan a cikin soja ne, in aka ce Chief of Army Staff, to shi Chief of Army Staff ɗin 'yan siyasa ne, ya ƙure. Idan a kuɗi ne a Afirka aka ce Dangote, to a nan ma na siyasa, ya ƙure. Idan aka ce DSS sai aka ce Director SS, to ya ƙure. Idan kuma can aka ce shikenan a malamai ne aka ce ya Sheikh, aka ce Kwankwaso, to ya ƙure. To kuma wanda yake da wayan abubuwa mai ɗaya ma ana neman sa, balle mutum mai daraja irin wannan zaka bashi ya zauna a gefe? A'a, Kwankwaso shi ne yake da rana da amfani. Don haka muka tashi, ni aka wakilta sau 5 ina zuwa muna zama da shi. Amma ma bari ki ji saƙo ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, na gode maka, Allah ya maka albarka. Ka tabbata shugaba nagari da na kirawo ka, na haska maka, ka amsa, ka yadda ka shigo. Yara masu albarka, 'yan Kwankwasiya, ina gode muku, ku ƙara biyayya, za ku ga sakamakon biyayya a wannan karan fiye da kowane lokaci, insha Allahu. 'Yan Kwankwasiya, na gode muku, jarumai ne, abokan tafiya ne ku, mayaƙa ne ku, Allah ya muku albarka.
To baba, a baya ka ce da ka ce mishi
In kika cire a cikin 10, in kika cire ɗaya, saura nawa?
Saura tara.
Saura tara. To ɗaya ne a waje, amma tara yana ciki. Ɗayan ma na ba da jimawa ba za ki ga ya faɗo ya da 10.
To a 'yan adawa a jam'iyyar ADC sun fara shigowa jam'iyyar ku. Menene bambancin ADC?
Bari in gaya ma, duk mutanen da suke cewa wai ba za su zaɓi Inyamuri ba, wai su ba za su zaɓi Inyamuri a shugaban ƙasar Najeriya ba, to wallahi ko Kwankwason ka tsayan musu takara ba za su zaɓe shi ba. Ai munafurci ne. Wayannan mutanen a 2015, lokacin da arewacin Najeriya muke fama da matsala ta rashin tsaro, ana Boko Haram a East, wa'annan mutanen su ne aka ɗauko Buhari, saboda a tunaninmu a wannan lokacin ana so a kawar da wannan matsalar. Suka tashi kankat suka je suka zaɓo mana, suka je suka zaɓi Goodluck Ebele Jonathan a wannan lokacin. Saboda haka ƙarya suke yi, ba kishin arewacin Najeriya suke yi ba. Sannan waɗannan mutanen su ne mutanen da a 2023 Kwankwaso ya tsaya takara, Omologo ya tsaya takara, amma suka gwammace gara su zaɓi Omologo a kan su zaɓi Kwankwaso, ko da Kwankwason zai taimaki Najeriya. Suna nan, su ne wannan mutum 400 ne ko ɗari nawa da suke a Kano da waɗanda suke a Katsina da sauransu. Su ne waɗannan mutanen. Saboda haka duk abin da zaka musu, in Kwankwason ka ɗauko ka ba takara, ba za su zaɓa ba. Ba za su yi ba. Saboda haka a duk wannan magana da suke faɗe, shi wannan yaron da yake magana, ɗan Jos, waye, J Town Boy, ka gane, shi ne mutumin fa da muka gansa kwanan nan a gidan gwamnati da shi da Matawalle da Abba Gida Gida. To me kuma zai zo ya gaya ma? Ni dama na san za su zo su yi wa Tinubu campaign, amma ina kallon su ga ta wacce hanya za su bullo. So mutane ya kamata su gane su, ka gane cewa wato wasa suke da hankalin mutane marasa ilimi. Amma mu da muke da ilimi, muna da history, mun san me muke yi. Ba wanda zai zo ya raina mana tunaninmu da kuma history da muke da shi, ba zai yiwu ba. Bari ba ku misali yanzu. Farko muna yara akwai wani Omo, ana ce masa Omo, da shi ake amfani. Idan da ba a yi testing Clean ba, ta ya za a yi mutane su gane cewa wannan Clean din ya fi Omon da ake amfani da shi a baya? Bayan ana ta amfani da Clean, sai aka zo aka kawo Viva. Wannan yanzu 90% na mutanen da suke amfani, suke wanke-wanke da sauransu, da Viva suke amfani. So canji a rayuwa, you have to test a product before you condemn it. Idan kana da wato Omologo ya azabtar da kai, dole sai ka yi testing wani ɗan takarar, sannan za ka gane cewa Omologo ya fi shi ko kuma shi ya fi Omologo. Amma babu yanda za ka yi ka je daga nesa kana cewa kai ba za ka zaɓi ya kai hujjar ka kenan ba za ka zaɓi Inyamuri. To ka je ka zaɓi Goodluck Omologo da kake tunanin za ka zaɓa. Dama mun san za ku mishi campaign ai. Ai mun riga mun san cewa duk abin da za a yi, tunda ku a jihun kuma na zargin kuna samu, za ku masa campaign. To insha Allahu talaka sun gane ku, kuma za mu ci gaba da haskawa talakawa campaign ɗin da kuka ɗauko, ko in ce kwangiyar da kuka ɗauko. Sana Rabi Lawan Zarewa, ina kuwa fatan alheri.
Maganar gaskiya akan barin Kwankwaso ADC zuwa NDC, za mu iya cewa ba mu da muke fashin baki da hasashe ba, a masana shari'a ma sun tabbatar da cewa fa akwai yiwuwar shari'ar da aka tabbatarwa da David Mark nasara tana ƙasa tana dabo, akwai dambarwa a ciki mai zurfin gaske, wanda har yanzu Nafi'u Bala na ikirarin shine fa shugaban jam'iyya, duk da cewa kotu ta yanke wancan hukunci, amma ko wasu ɗalasumai na shari'a wanda ba su gama cika ba, kuma wanda zuwa gaba za su iya bada matsala. Ko zaɓe aka yi aka ci, ƙarshe a ƙare a kotu, saboda akwai rikicin shugabancin jam'iyya. Saboda haka babu dalilin da zai sa su Kwankwaso su zauna a wannan jam'iyya ana ci gaba da wannan rikice-rikicen. Kamar yadda ya bar NNPP saboda rikicin jam'iyya da rashin ƙarfinta, haka dole ya bar ADC saboda rikicin jam'iyya da kuma rashin makomarta. In ba ku manta ba, wani bidiyo yana yawo wanda El Rufa'i yake cewa sun shiga ADC ne na wucin gadi, wanda in sun same da suke so za su ci gaba da zama a wannan jam'iyya, idan kuma ba a same yadda ake so ba, za a tafi second plan. Ba kwa tunanin wannan second plan ɗin ne Kwankwaso ya fara yin gaba? Muƙaddara plan ne Kwankwaso ya yi gaba, Atiku zai biyo bayansa. To mun tabbatar cewa za a sami yadda ake so, amma fa inda za a samu matsala tsakani fa da Allah, idan har Kwankwaso da Atiku rabuwa suka yi, idan har Kwankwaso da Atiku babu jituwa aka yi wannan rabuwar, shi yana ADC, shi ya tafi NDC, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Tinubu sai ya koma salin alin. Kwankwaso, Atiku, Peter Obi, su Amaechi da sauran jigajigai irin su El Rufa'i, ko da kansu ya haɗe, kada Tinubu ba ƙaramin lamari ba ne, ballantana a ce kai ya fashe. Saboda haka ba dariya ya kamata mu ringa yi ba, sai dai mu fatan Ubangiji ya kawo silar canjin. Kun sani duk wani mai imani, duk mai tausayi, duk mai 'ya'ya yara, duk mai son ci gaba zuwa gaba na talakawa, ko da shi yana cikin jin daɗi yanzu, dole ba zai so wani rayuwar da ake a yanzu ta APC ya ɗore ba. Wallahi sai ya so a canja gwamnati. Kuma dan kai kana samu wani baya samu, kake ganin kai gobanka ta yi kyau, kai ma Allah ka iya jarraba ka rasa abin da ka samu zuwa gaba. Kuma Tinubun nan fa ba wai iya mu yake ba, har da ku da kuke jin daɗi ko kuna cikin gwamnati, zuwa gaba har ku abin zai dama. Ba wai iya ƙasa yake kasarawa ba, har mu 'yan ƙasar. Saboda haka barin Kwankwaso daga ADC zuwa NDC, dole mu masa fatan alkhairi. Allah ya sa kansu yana haɗe da su Atiku, ba wai rabuwa aka yi ba. Duk da har yanzu ba a tabbatar da cewa rabuwar ce ko ba rabuwar ba ce, fatan mu a ce plan ne ya kai shi, tunda dama El Rufa'i ya faɗa zaman wucin gadi ne. Kun ga maybe akwai second option na PRP da NDC. Maybe yanzu za a tafi NDC, duk da PRP ma na cikin plan. Amma babu talakan da yake da imani da zai ringa jin daɗin mulkin nan har yana murna wai baya son makoma ta kawo a samu ta makoma mai kyau ga talaka. Duk mai imani sai ya so a kada wannan Tinubun, an kawo mana canjin da zai kawo sauƙi ga talakawa har ma masu kuɗin. So wannan shine abin da so gane, dole Kwankwaso ya moving, saboda wancan gidan babu lafiya a cikinsa, babu zaman lafiya a cikinsa, babu jin daɗi da nutsuwa da kwanciyar hankali. Me ya amfanin zama a ciki? Wasu suna wai kasuwar buƙata ce, daman tsallake tsallake ne. A'a, shi Tinubun daga ina ya taho? Jam'iyya ne canja kafin ya zai samu nasara a nan. Saboda haka duk me nema tare da samu, dole su moving to another party, ko Allah zai sa a sai successful. Wannan shine fatan mu. Amma magana ta Allah, talakawa wallahi sai mun haɗa kai guri guda, sai mun daina warewa, sai mun cire ni ina samu dole zan yi Tinubu dan ni ina samu. Wallahi ubanka zaka ci zuwa gaba kai ma. Ubangiji Allah ka mana canjin alkhairi, ya ba mu shugabanni na gari.
Kun ga maganar 2027 ɗin nan, to ko zai muku daɗi ko ba zai muku daɗi ba, Tinubu ya riga ya ci zaɓe, rantsar da shi kawai yake jira a yi. Eh, ga dalili na. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗarikan Kwankwasiya, yana shirin komawa ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa NDC. Eh, ina ga NDC ne jam'iyyar da yake ƙoƙarin koma da shi da Peter Obi. So in dai har suka yi haka, definitely za a raba kuri'a nan gida uku ne. Atiku ya ibi nashi, Tinubu ya ibi nashi, sannan kuma su masu ibi nasu. So abin da ya faru 2023 shi zai sake faruwa 2027. A cikin sauƙi Tinubu zai lashe zaɓe. Dan lalle ne Tinubu zai zo na ɗaya. Yana da gwamnati, kuma lalle ne akwai waɗanda suke amfanuwa da gwamnatin shi wanda suke tare da shi. Duk yadda aka kai ga ƙin mutum, akwai wanda suke son shi. Wannan na farko kenan. Atiku zai iya zuwa na biyu, kasancewar yana da ƙarfi a arewacin Najeriya. Sannan kuma shi in Peter Obi da Kwankwaso suka yi running a same ticket, ta iya yiwuwa su zo na uku. So kaga ba yadda za a yi idan kuri'un nan ya rabu, A ce Tinubu bai kai labari ba. Kai, ko da ana haɗe ma, wannan mutumin shi da kanshi ya faɗa, ya ce ana ƙoƙarin a kada shi, a yi amfani da matsalar tsaro a kada shi, amma shi wani murɗaɗɗen ɗan siyasa ne, ko shi ɗan siyasa ne ma, ya ce so duk yadda zai yi retaining ɗin kujerar nan nashi zai yi. So wannan ko kuna haɗe ma da kyar za ku kada shi, balle kuma ya zamanto kun rarraba ƙuri'unku. Sannan kuma wannan yana sake nuna maka cewa anya Madugu aƙida ne yake amfani da shi, ba selfish interest nashi bane. In dai aƙida za ka yi amfani da shi, arewacin Najeriya ne a gabanka, dole za ka yi haƙuri. Ba zai yiwu a tare kowa ya zama sarki ba, dole zai zamanto a cikin ku mutum ɗaya ne zai zama shugaban ƙasar nan. Dole ku yi haƙuri. In Peter Obi aka ɗaga, dole Atiku ya janye. In Atiku aka ɗaga, dole Kwankwaso ya janye. In kuma ɗaya daga cikinsu ne, akwai yiwuwar shi ma Atiku dole akwai stage inda zai yiwu a ce kai ma za ka janye. Amma in dai ba ku ajiye wannan bambance-bambancen da selfish interest naku ba, kuna ji kuna gani Tinubu zai yi takwas. Idan ya gama, ya ɗaga hannun wanda yake so, kuma wannan ɗin ya ci. Muna nan da ku. Ubangiji Allah samu dace.